Akwai kissa na Barira da Mughith. Hadithi ne a cikin Bukhari. Hadithi ne na 5283. Barira da Mughith, Mughith mijinta ne. Me ke faruwa? Sai ta zo ta ce ita ba ta son sa. An kai level na ba ta son sa, ba ta ƙaunarsa. Sai manzon Allah ya ce mata, to ikhtari li nafsiki, zaɓa wa kanki me yake so, ko zama da shi ko kuma ki rabu da shi. Saboda an ba wa mata dama na khul'i. A lokacin sai hankalinsa ya tashi da ya ji manzon Allah ba ta zaɓi. Mughith yawo yake binta kasuwa kasuwa, yana kuka yana binta, don Allah ki yi haƙuri, don Allah ki so ni, don Allah ki yi haƙuri. Haka yake binta yana kuka. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce mata, umkusi ma'ahu, ki zauna da shi. Sai ta ce manzon Allah, a amrun hadha aw faqat tushiru ilayya, shin umurni ka mun ko kuma kawai ka ban zaɓi ne? Manzon Allah ya ce a'a, zaɓin ki ne, ban umurce ki ba. Ta ce in umurni ne fa sam'an wa ta'a, in ka umurce ni zan koma, amma in kuma kawai ka ban shawari ne, to gaskiya manzon Allah bana bukatan sa. Ya wahala matuƙa da gaske akan ƙaunar Barira, ita kuma ba ta son sa. Hadisin iya Bukhari, hadisi da 5283. Babu wahalar da bai sha ba. Da wannan malamai ke kafa hujja da cewa to akwai bala'i, ɗaya na son ɗaya, ɗaya baya son ɗaya. Shi yasa a duk inda wata ta soka ko kuma wani ya soki, don me ya ce don Allah yake son ki, kuma akwai alamar don Allah yake son ki, ko da ba zai yi ba, karki walakanta shi. A kyautata lafazi, a masa nasiha, a kuma masa addu'a ta fatan alkhairi. Kai kuma idan aka baka haƙurin ko aka ba da haƙurin, kar kuma ka ce kai fa sai an yi abin. A'a, baya yiwa. Aure sai da soyayyan, kar ka matsa. Allah yakan haɗa kowa da rabonsa ne. Bahaushe ya ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Don haka sai ka ɗauki abin da sauƙi. Shine yuhibbukumullahu, kuma to Allah ta'ala zai so ku. Sannan na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Dalilin me? Menene na farko? Fattabi'uni. Mu dawo kai. Ai qul in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah, fattabi'uni. To in za mu dawo kansa, to ku bi ni. In kun bi ni ku samu riba biyu: na farko soyayyar Allah, na biyu gafarin zunubai. Fattabi'uni, bin annabi wajibi ne. Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi yana cewa laqad amara Allahu azza wa jalla bi ta'ati rasulihi fi akthara min 30 mawdi'an fil Qur'an. Yace Allah ta'ala yayi umarni a bi annabi a cikin ayoyi ko wurare ɗaiɗai sama da guda 30 a Qur'ani. Duba Majmu'ul Fatawa cikin mujalladi na 19, namba na 103. Yace Allah yayi umarni a sama da wurare ɗaiɗai 30. Yanzu da Allah, abin da ya fi komai ko da muhimmanci a duk Najeriya, akwai wani abin da aka maimaita shi over 30 times a constitution? In akwai lauya a nan ya gaya mana. Amma dokar ƙasa akwai abin da aka ce sau 30 ana maimaita umarni ɗaya sama da 30? To fa bin annabi a cikin littafin da babu kuskure a cikinsa, wahayi ne daga wurin Allah, kuma ba doka ce ta ɗan adam ba, wannan doka ce ta Allah. Sama da wurare 30 Allah yake gaya mana mu bi annabi, mu bi annabi, mu bi annabi. Dukkan abin da ya kawo mana mu karɓa, abin da ya hane mu mu bari. Duk abin da za mu yi mu tabbatar annabi shine role model ɗinmu. Ba mu da abin koyi kamar sa a duniya. A ma ba mu misali ko ƙwaya ɗaya.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wannan misali ne ƙwaya ɗaya cikin Suratul Hashir aya ta 7. Allah ta'ala ya ce mana wa ma atakumur rasulu. Ma ɗin nan tufidul umum. Dukkan wani abin da annabi ya zo muku da shi daga wurin Allah na shari'a, ya ce me? Fakhuduhu, ku karɓe shi hannu biyu, ba ku riƙa masa riƙon sakainar kashi ba. Wa ma nahakum, abin da ya hane ku daga gare shi, ya ce fanta ku hannu. Don haka duk duniya baka da abun koyi, ba ni da abun koyi da ya wuce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wallahi wayewa shine mu bi shi a wajen cin abincinmu da iyalanmu, mu bi annabi. Da hannu yake cin abinci, ko kuma in buƙata ta kama kana iya ci da cokali, amma da hannun dama.
Cin abu da hannun hagu ya hana, ya ce kada a yi. Shan ruwa a tsaye ya hana, idan za ka sha abu ana so ka zauna ko ka yi me, ko ka tsuguna. Min babil misal, shiga ban ɗaki ka shiga da kafar hagu, idan za ka fito ka yi da me? Kafar dama. Duka wannan karantarwarsa ne. In za ka kwanta bacci, kwanta a ɓangaren dama, ka karanta addu'o'in da yake karantawa. Duk abin da ya zo mana da shi mu yi koyi da shi. Haka aure, ya karantar da yadda ake aure. Ɗauki littafin Adabuz Zifaf na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi, kaga yadda aka yi biki a sunna. Amma yanzu duk waɗannan wadda duniya ta ɗaure mutane gindi, an manta da su. A haihu.